IBB, Janar Ibrahim Babangida, tsohon shugaban mulkin soji ne na Najeriya, a halin da ake ciki ya tayar da ƙura a faɗin ƙasar. A cikin wani littafi nashi mai taken suna A Journey in Service da aka ƙaddamar a ranar Talata nan ta wuce a birnin Abuja, ya amince haɗi da yin nadama kan soke zaɓen shugaban ƙasa na ranar 12 ga watan Yulin shekarar 1993, bisa hujjar cewa wasu manyan sojoji masu ƙarfi a hukumar sojan ƙasar na ƙoƙarin kawar da wanda ya ci zaɓe a wannan lokaci, MKO Abiola, idan har ya sake ya karɓi ragamar mulkin ƙasar. Furcin nasa dai ya haifar da ra'ayyuka mabambanta, wasu sun yi watsi da nadamar tasa tare da bayyana ta a matsayin yin latti. Ma'ana, IBB ya yi latti da yin nadamar ƙin baiwa MKO Abiola muƙamin sa duk da ya san cewa shi ya lashe zaɓe a wannan lokaci. A cewar su, Najeriya ba ta buƙatar jin hakan, mai faruwa ta riga ta faru. Nadamar tasa ba za ta warkar da raunin da aka riga aka ji wa tsarin shugabanci da siyasa na Najeriya ba. Wannan ra'ayi dai mafi yawanci ya zo ne da gurin Yarbawa 'yan kabilar ta MKO Abiola, yayin da da dama daga arewaci suke kallon nadamar tasa a matsayin sauke nauyi. Duk da hujjar da IBB ya bayar, wasu mutanen a faɗin Najeriya na ganin wannan mataki da ya ɗauka a lokacin ya haifar da dawwammamiyar barna a siyasance da rashin zaman lafiya a faɗin Najeriya. Da haka a yanzu nadamar tasa ba za ta sauya komai ba. Rayuka ne dai kala-kala ke ta yawo a faɗin Najeriya. Hawala wasu na ganin cewa idan har da gaske ne abin da kafa hujja da shi, to ba soke zaɓen ya kamata ya ba idan har yana son baiwa mulkin dimokuraɗiyya kariya. Kariya ya kamata su bayar ta ƙarshen kwano ga MKO Abiola da gwamnatinsa. Matakin da IBB ya ɗauka a wannan lokaci shine dalilin da ya sa sojoji suka riƙa yi wa Najeriya karɓa-karɓa yadda suka dama. Sai dai kuma ta wani ɓangaren ana ganin cewa nadamar da ya fi ya shiru. Shin me kuke tunani? Mu haɗu da ku a ƙasan comment section don jin ra'ayoyinku.